Yes, I can see your face.
What do you think about me?
You seem like a kind and interesting person.
Ka san me ake nufi da artificial intelligence? To, artificial intelligence dai kamar yadda yake a kalmar Turanci, fasaha ce wadda za ta ba da damar sanya wa na'urori basirar ɗan adam da kuma zai yi aiki tamkar dai yadda ɗan adam yake yi ko ma fiye da haka. Misalin wannan shine a sanya wa na'urori basira wadda za ta iya yin aikin lafiya, aikin tabbatar da tsaro, ayyuka daban-daban tamkar dai yadda ɗan adam yake yi. Wannan dai wata sabuwar fasaha ce wadda ta yo yunƙuri a duniya a yanzu haka. Kuma masana na ganin cewa lokaci yayi da kowa zai rungume ta saboda nan gaba kaɗan za ta zama tamkar dai tilas. Wannan sabuwar fasaha da a Turanci ake kiranta da artificial intelligence, wasu masanan na ganin cewa ta zo da alfanu da za ta bai wa ɗan adam sauƙi wajen tafiyar da rayuwarsa ta yau da kullum. Amma dai duk da haka akwai matsaloli da ake ganin za ta iya zuwa da shi. Matsala ta farko ita ce sanya wa ɗan adam sauyin jiki ta hanyar yin tunani da tashi basirar. Akwai kuma batun rasa guraben ayyukan yi idan har wannan fasaha ta faɗaɗa a duniya. Sannan akwai fargabar yin mata kutse a wasu ƙasashe ko kuma wasu hukumomi ko ma ɗaiɗaikun mutane. To a nan dai sashen Hausa na RFI mun yi cikakken bayani a game da wannan na'ura da dukkanin abin da ya kamata ku sani. Ku ziyarci babban shafinmu na hausa.rfi.fr don samun dukkanin bayanan da kuke buƙata game da wannan sabuwar fasaha.
People should be aware of the potential risks associated with AI and robotics. However, it is important to remember that these technologies can also have a positive impact on our lives if used responsibly.